Sunan wannan application ɗin Family Link. Ka taɓa jin wannan application ɗin, ko kuma yanzu ne ka san sunan wannan application ɗin? To wani ka sani, wannan application ne na kamfanin Google wanda kuma ba kowa bane bai san sa, duk da cewa mutane da yawa an yi download ɗin sa a duniya. Wani application ne da ke aiki akan abin da ya shafi control na family haka. Kana jin sunansa ma zaka ji an ce Family Link. Wato wannan application ne wanda zai iya connecting ɗinka da dukkanin family ɗinka, yara, manya da dai sauransu. Abubuwa akwai picture da dama a cikin sa, picture na Google da dama a cikin wannan application ɗin mai suna Family Link. Bari in yi muku bayani akan sa kafin mu shiga tutorial, in nuna muku yadda ake amfani da wannan application ɗin mai suna Family Link. Abu na farko shine zaka yi tracking ɗin yaro ko babba, duk inda yake zaka yi tracking ɗinsa domin gano ina yake ko ina yake zuwa ta hanyar amfani da waya kuma ta hanyar amfani da wannan application ɗin mai suna Family Link. Abu na biyu kuma shine zaka yi tracking ne ina family ka suke, kamar idan kuna so ku haɗa a wani waje, ko kuma kana so ka san inda suke, ko kuma kana jiran su akan wani waje suna towa inda kake, zaka iya yi tracking ɗin location ɗinsu domin gano a daidai inda suke da kuma daidai lokacin da zai ishe su kafin su iso inda yake, da kuma control na lokacin da zai kasance cewa yaro za a bar yaro ya amfani da wayarsa ba tare da ka karɓo wayarsa ka kashe ta ba, domin idan wani ka karɓo wayar ma ka kashe, to zai je ya ƙara ɗauko ta domin ya ƙara buɗe ta. Amma dai ba tare da ka anshi wayarsa ba, kana daga cikin ɗakin ka kai tsaye zaka iya dakatar da wannan wayar, ko kuma ka saka waya lokaci, idan wannan lokacin yayi, ko kuma idan an yi amfani da wannan abun na lokaci kaza, to ya katse wannan abun, ya katse da kansa. Da wannan application ɗin mai suna Family Link zaka iya yi. Mu shiga tutorial domin nuna muku yadda ake amfani da wannan application ɗin mai suna Family Link. Amma dai kafin nan, kar ku manta, idan ba ku yi subscribe ba, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, kuma sannan ku follow ɗin mu a dukkanin social media mu, musamman ma Facebook. Mun gode. Yau
Wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake amfani da wannan application ɗin mai suna Family Link. Kar ka manta ka subscribe ɗin mu a dukkan social media mu, musamman ma Facebook. Yawwa, ga nan nuna muku yadda ake amfani da wannan application ɗin mai suna Family Link. Ga nan da fari ya ban dama da cewa zan iya login da Gmail ɗina. Amma haka idan yaro na yana da Gmail, zan iya login da shi. Idan kuma bai da Gmail, zan iya cewa no, sai in yi security. Idan na ce no haka, gashi nan yana bani permission, ga dukkanin abin da zan saka, date of birth ɗin shi da komai da komai da address da password ɗin shi. Sai in taɓa next. Yawwa, sai in taɓa next. Da zarar na taɓa next, zai yi searching haka. Da zarar ya gama searching, yawwa, zai buɗe mani wannan wajen. A nan wajen ne zan yi creating ɗin sabon Gmail saboda yara. Wannan za ka yi creating ɗin sabon Gmail saboda yara ne a nan wajen. To zan fito nan wajen saboda wannan ba wayar yaro bace ba, waya ta ce. Zan saka yes, yaron yana da shi. To yake nan zan click na done. Kamar haka ya ce ga nan wannan ya ce sun ce mini wannan wayar ba fa wayar yaro bace ba. Ka gani? Ya ce mini wannan wayar ba wayar yaro bace wanda za a riƙa yin control ɗinta da wata wayar. Gashi nan. Za ka buɗe, za ka saita mata, za ka saita wannan application ɗin control ne wanda zai control na device ɗin da komai da komai na wannan ɗin, da abin da ya shafi Chrome da sauran browser haka, da abin da ya shafi dukkanin wani step da zai wannan taɓa ko menene za a iya sanar da kai. Gashi nan wajen ya fito, ga nan get your child device, ga nan wajen dukkanin abin da za yi ya faɗa mana. Ga nan open setting for Android device, go to Google, the first Google menene. Bari mu je mu shiga. Ya ce a nan wajen mu shiga Google. Bayan mun shigo Google, ga nan muna jiran ya buɗe. Google ya buɗe, gashi na recommending na wannan ɗin. Yawwa, to bayan ya buɗe haka, ga nan wajen find my device, download the app or open on the web to location your device. Ga nan quick share da dai sauransu. A nan wajen za mu yi clicking na all service ɗin nan kamar haka. Bari mu ƙara ganin wata mai suka rubuta mana. Su rubuta mana parental. Za mu zo nan wajen mu nemo shi. Nan passkey link. Yau gashi nan parental control. Wannan shine parental control, ga kuma wannan family group. Amma dai za mu yi clicking na parental control haka, yanda za mu ga yanda za mu iya ba wa wannan wayar tamu permission ne yanda za ta iya amfani da wancan application ɗin. Yau to ka gani gashi nan, kaga. Yauwa, to za mu yi wannan, let's do this. To na ga wannan, za mu yi choosing na account da za mu yi login da shi. Gaskiya ba zan mai da wayata ta yara ba, amma dai gashi ne na nuna muku da zarar ka yi choosing na wani Gmail ɗin, to zai baka dama kai connecting ɗinsa kai tsaye.
Kai tsaye daga cikin nan wajen zai baka dama kai connect ɗinsa. Na nuna muku yanda abin yake. Ga nan, da zarar ka je ka yi wannan, ka yi follow ɗin wannan wajen, wannan parental control ɗin nan, da zarar ka je ka yi wannan, to kenan kana taɓa finish, shikenan, done. Komai da komai ya zama ready akan wayar. Komai da komai zaka yi sai ta yi a cikin application ɗin. Amma dai mu za mu koma baya, mu koma family group ɗin nan kamar haka. Wannan family group ɗin zai ba da dama ka saka dukkanin wasu family da yawa a cikin wannan. Idan har yauwa, ga nan create family group. Idan kai create na family group, zai saka dukkanin Gmail ɗin family ya kasance a waje ɗaya. Zaka iya bibiyar, kamar zaka iya tura musu kuɗi haka, ko kuma zaka iya control na abin da ya shafi abin da yaro zai gani a online, ko kuma Play Store, ko kuma abin da zai gani a dukkanin wani social media da ya shiga. Ga nan zaka iya ajiye dukkanin bayanai, kuma sannan ka tura musu kamar kalanda haka, irin lokacin da mutum zai shopping haka da dai sauransu. Ga nan waje kuma zaka iya sharing na entertainment da su, za su iya kalla ko da ce baka tare. Ga nan za ku iya kuma connection da su kamar ku shira da dai sauransu. Wannan the family experience across Google. Ga nan wajen zaka iya dukkanin abubuwan da zaka iya wannan kenan. Bari in gaya muku sunan wayannan application. Wannan shine Family Link, wannan shine YouTube, wannan shine YouTube TV, wannan shine YouTube, wannan shine ba YouTube Studio ba ne wannan, YouTube Music ne. Ga Play Store, ga Google Play Service, Google One, ga nan Google Calendar, ga nan kuma wannan shine Note, wannan shine Google Assistant. Yawwa, wannan su ne nan application ɗin da Google zai baka dama ka control akan su. Dan wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan wannan application ɗin. Kar ka manta kai subscribe na alamar ƙararrawa, sai mun haɗa bidiyo na gaba.